Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. ‘Yan uwa, barkanmu da wannan lokacin, da fatan kowa yana lafiya. So a wannan bidiyon zan yi bayani akan matsalar da ake ta samu na fix na connecting na wallet, ko kuma in ce na linking na decentralized exchange, wato Binance, Bybit da dai sauransu. So yawancin mutane suna ta min magana kan cewa idan sun zo connecting na wallet ɗinsu yana ba su matsala, sai ka ga yana ta loading, yana ta loading, yana ta loading. So da sassafen nan muka samu announcement daga su official, ko kuma in ce daga su group na Hamster Kombat. Kamar yadda kuka gani, sun yi magana kan cewa if you have difficult choosing a withdrawal option on CEX, wato centralized exchange, wato kamar Binance, Bybit da dai sauransu, news is for you. Idan kana da matsala wurin connecting na wallet ko kuma yana loading bai ba, wannan bidiyon naka ne, ko kuma in ce wannan news ɗin naka ne. So kamar yadda kuka sani, sun ce we have fixed this the issue. Sun ce sun riga sun yi fixing ɗin wannan issues ɗin, wasu sun gyara wannan issues ɗin, matsalan kenan. And you can now safely choosing the method that suits your best. Yanzu za ka iya zuwa ka choosing duk wani method ɗin da ya fi maka, wato ra'ayinka kenan. Misali, in kuka lura, akwai Bybit, akwai Binance. So duk wanda ra'ayinka ya biya maka, za ka iya zaɓen shi. And one more great news, wani kyakkyawan labari kuma, suka ce if you change your mind, misali in ka canza ra'ayi, sometimes za ga mutum ya sa a Binance kuma ya zo ya canza ra'ayi. Suka ce about the withdrawal option, you can choose another one by simply click reset. Misali, za ga mutum ya yi connecting da Binance ko Bybit, sai kuma ya zo ya canza ra'ayi. So suka ce zai iya using, zai iya reset ɗin wannan wallet ɗin. Misali, zai iya reset ɗin shi in ya yi connecting da Binance, sai ya zo ya yi reset ya mai da shi Bybit. Misali kamar haka. Idan muka koma Hamster Kombat, za ku ga mun zo nan. Misali, in ka yi connecting da shi Binance, za ga ya maka wani marking a nan. Already za ga ya marking a nan wurin. So idan ka ga haka, misali sai kuma ka zo ka canza ra'ayi, ƙila ka ga Bybit ka ce kai, na fi so in mai da shi Bybit. So kai tsaye za ka zo ka taɓa nan inda aka sa reset withdrawal optional ɗin nan. Idan ka taɓa shi zai ce, "Are you sure you want to reset your withdrawal option?" Ka tabbata za ka reset, wato za ka goge wannan identification details ɗin da ka sa naka na Binance da sauransu. Za su ce all information about deposit address, ID and wallet numbers will be deleted. This action cannot be undone. You will undone. You will be able to re-enter all data. Misali, idan ka riga ka yi ka riga ka sa ID ɗinka na Binance, wallet address da memo da sauransu, so sai ka yi wannan reset ɗin, da zaran ka yi shi komai da komai naka zai goge. Abin da suke nufi kenan. So kada ku manta da subscribing da liking da sharing ɗin wannan bidiyon. Na gode. Abin da suke nufi kenan. So already na yi bidiyo akan wayanda suka yi connecting na Binance. Already na yi bidiyo, in baka kalla ba zan yi tagging ɗin shi a ƙasan wannan bidiyon, sannan zan sa shi bidiyon link a comment section. A wayanda kuma ba su iya connecting da Bybit ba, yanzu nan bari mu je mu connecting a gurguje. Bari mu je Bybit in nuna muku yadda za mu connecting, duk da ban san bidiyon ya yi tsayi sosai. So na san wasu ba su iya connecting ba. Akwai, idan ka zo wurin connecting na Bybit, za ka ga akwai, idan muka dawo a Hamster Kombat, za ka ga cewa in muka clicking Bybit, za mu ga cewa akwai option kala uku. Akwai UID, bari ya buɗe. Za mu sa yes, I have it. Yawwa, idan ya buɗe mana za ku ga cewa akwai UID, akwai hamster deposit address, wato address ɗin da za ka ɗauko kenan, sannan akwai memo. So yawancin mutanen ba su iya ɗaukowa, so bari mu koma Bybit ku ga yadda ake ɗauko shi a Bybit. So kada ku manta da subscribing da liking da sharing ɗin wannan bidiyon. Na gode. Masha Allah, idan muka dawo Bybit ɗinmu, za mu zo ne inda aka sa, idan za mu ɗauko UID, daga sama ga inda aka sa kamar a alamar profile, sai mu yi clicking a kanta. Bayan mun clicking, ga UID nan, ga UID nan. So za mu kwafa wannan UID ɗin, sai mu koma Binance ɗin, mu koma Hamster Kombat ɗinmu inda aka sa UID, sai mu yi pasting na shi wannan UID. Ga inda aka sa UID na, already za mu yi pasting ɗin shi, sai mu je mu ɗauko hamster deposit address. So idan muka koma Bybit ɗinmu, yadda ake ɗauko a deposit address hanya ce mai matuƙar sauƙi. Bayan ka gama ɗauko UID, za ka koma can baya, za ka dawo asset. Idan ka dawo asset ɗinka, da yake ban san bidiyon ya tsayi a gurguje, so za ka taɓa nan inda aka sa deposit. Sai ka taɓa deposit. After ka taɓa deposit, sai ka taɓa deposit crypto. So bayan ka taɓa deposit crypto, zai kawo ka wurin nan, sai ka yi searching na shi Hamster Kombat. Za ka yi searching HM Hamster kenan. So idan ba a gan shi ba, duk da haka sometimes na sa mashi wani abbreviation kamar suna ne dai haka, sometimes na sa mashi, yawwa, Gashi nan ya bayyana a ƙasa, sai mu clicking akan shi. Kana iya fara rubuta HMS. So idan ka yi clicking akan shi, sai ka taɓa nan TON. So bayan ka taɓa TON, zai bayyano maka, sai ka sa OK. Already sai ka ɗauko address ɗinka, gashi nan. Ga wallet address, shine ake nufi da Hamster address. Sai mu copy. Bayan mun copy, sai mu koma Hamster Kombat ɗinmu a gurguje, sai mu koma, sai mu sa wannan address ɗin. Sai mu sa wannan address ɗin kamar haka. Bayan mun pasting ɗin shi already, sai mu je mu ɗauko memo ɗinmu. Za mu koma can a Bybit ɗinmu kamar haka. Ga memo ɗinmu nan, wannan lambobin su ne memo, tag memo. So sai mu copy ɗinsu kamar haka. Already wanda ya docs ya riga da ya san wannan. Za mu yi copy ɗinsu, kun ga ya yi copy. Mu tabbata sai ya nuna mana ya yi copy daga sama, copy successfully, gashi nan anan yana nuna mu. So sai mu koma Hamster Kombat ɗinmu. So bayan mun koma Hamster Kombat ɗinmu, sai mu pasting na shi wannan memo ɗin. Mu tabbata mun yi pasting, mun kwafo shi da kyau, kuma mun yi pasting ɗin shi da kyau. So bayan mun gama wannan, kai tsaye za mu taɓa nan save and choose ɗin nan. So muna taɓa save and choose, kai tsaye zai riga ya yi saving, zai fara loading daga sama. So wannan shine hanyar da ake a connecting na wallet. Sannan duk wanda bai yi ba, ya tabbata ya yi kafin 21 ga watan September. In ba ku mance ba, yau muna nawa ga wata? Yau muna 16 ga wata. So ka tabbata ka yi kafin 21 ga wata. Ina tunanin yau saura kwana 5 kenan. So kada ku mance da liking da sharing ɗin wannan bidiyon. Sannan ku yi subscribing, kuma ku faɗa min ra'ayinku a comment section. Insha Allah shirin nake nan an samu a kowa question ɗin shi. Sannan wannan adiran da ke cewa wassalamu alaikum. Kada ku mance da subscribing da liking da sharing ɗin wannan bidiyon. Na gode.